Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya sa ne muku wannan bidiyo na gaba shine wannan website mai suna ZXM sun biya ni na withdraw. Dama na ce muku 200 ne ake withdraw. To daga 200 ne withdraw, amma suna ɗaukan ₦30. Ni dai 30 na ga sun ɗauka, sun yi min text. Kun ga yanzu balance ɗina ya koma saura ₦5. Ku duba your total assets, gashi nan balance ɗina ₦5 ya koma. Saboda haka ku hanzarta ku yi. Duk wanda bai yi ba kar ya bari a bashi labari. Idan mutum ya upgrading ba da yawuna ba, ba ni na sa shi ba, ba kada ya neme ni in yi upgrading aka samu matsala. Dama ni ban upgrade irin waɗannan abubuwa. Don haka gashi nan ni dai na yi kuma na yi inviting ga team ɗina nan. Na yi inviting mutane sun zo ƙasa na, amma da yake ba wanda ya upgrading ba an samu ₦300 ba, inda wani zai upgrade a ƙasa na to amma fa ban ce wani yayi ba. Sharaɗi kenan, ban ce wani yayi ba. Ba ruwa na, duk wanda ya je upgrading aka samu matsala ni kada ya neme ni gaskiya. Yauwa, irin waɗannan abubuwan ba tabbas gare su ba, ni kar a nema. Yauwa, ba magana upgrading. Ka je in za ka yi upgrading kai za ka iya yi. Ƙila akwai wanda yana da tabbas a kan shi, ni dai ban da tabbas. Turo mun aka yi kuma na yi. Don haka kun gani gashi nan, amma withdraw ɗin nasu suma yana da time. Bara mu duba mu gani in muka zo nan customer service. Ok, ban nuna muku abun nan record na cewa withdraw ɗina ya abun nan ba. Ga withdraw record nan, gashi nan daidai nan gurin, kun gan shi nan withdraw records. Bara mu duba. Kun gani? Gashi nan ranar 27, ga nan ƙarfe 6:44. Amount 200 ne withdraw, ga nan success sun tafi. Kuma tabbas sun tafi don sun shigo. Na ga alert sun cire ₦30, 170 ta shigo ba shakka. Kuma lokacin withdraw ɗin in ka zo nan customer service daidai nan za ka gani. Kun gani? Wannan lambar tasu ta WhatsApp ce. Za ka iya ɗauka ka je ka yi musu magana. In kana da wani, sun ce "If you need help, please contact our online customer service." Gashi nan lambar WhatsApp ce. Customer service hour gashi nan daga ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 8. Ƙarfe 8 ne shine a ƙarfe zuwa ƙarfe 11 kenan. Zuwa 11 dare. Eh, zuwa 11 dare. Nan kuma withdraw time shine daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe nawa kenan? Yanzu muna ƙarfe, sun ce ƙarfe 7, a ƙarfe 8 kai suka ce. Ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8 kenan. Ko dai bakwai suke nufi, da yake ban iya gane irin wannan in ya ce ƙarfe sha kaza sha kaza ɗin nan ban cika ganewa ba. Shine amfanin wannan bidiyo da na yi muku in sanar da ku cewa ni na yi withdraw. Abin da ake buƙata ka yi inviting. Ka inviting ɗin wasu a ƙasanka. Saboda haka wannan shine bidiyo wanda na yi muku akan withdraw da na yi. Don haka ina buƙatar wanda yake baƙo a wannan channel ya danna alamar subscribing, inda da na ɗora sabon bidiyo a sanar da shi cewa gashi nan na ɗora sabon bidiyo yana bayani akan kaza da kaza da kaza ne. Shi kenan, sai an jima, mu huta lafiya. A danna ma bidiyo alamar like. In an yi subscribing a danna alamar ƙararrawa domin a samu sabbin sanarwa. Sai an jima, mu jima lafiya.